Mu assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayyana cewa bata baiwa kowace jiha umarnin baiwa jami'an tsaron sa kai makamai ba. Majalisar Wakilan Najeriya ta buƙaci ministan ayyuka na ƙasar da ya baiwa kamfanin da yake gyaran tituna umarnin ƙarasawa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ta yi gargaɗi ga 'yan siyasa a kan yaƙin neman zaɓe a masallatai da cocina. Wata kotu a jihar Legas ta yanke wani basarake hukuncin zaman gidan gyaran hali na tsawon shekaru 15. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Laraba, 2 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1444 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Satumba shekarar 2022 miladiya. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayyana cewa babu wata jiha da ta baiwa umarnin baiwa ƙungiyoyin tsaro makamai a jihar. Mai magana da yawun Shugaba Buhari, Malam Garba Shehu, shine ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Talata. Garba Shehu ya ce gwamnatin Shugaba Buhari ta haramta riƙe bindiga ƙirar AK-47 a jihohi tare da miƙa ta ga hukumomin tsaro ga waɗanda suka mallake ta. Gwamnatin ta ƙara da cewa hukunci ne a kan wanda ya mallaki bindiga irin AK-47 matuƙar ba jami'in tsaro ba ne. Sanarwar ta ce jami'an tsaron za su hukunta wanda ya mallaki makaman saboda ɗan ta'adda ne. Garba Shehu ya ce ofishin mashawarcin shugaban ƙasa kan sha'anin tsaro shine wanda yake da alhakin bayar da umarnin riƙe makamai ga dukkan wata ƙungiya da kuma yarjewar Shugaban ƙasa Buhari. Malam Garba Shehu ya ƙara da cewa har kawo yanzu gwamnatin tarayya bata baiwa wata jiha da ke Najeriya umarnin mallakar makamai ba. Sanarwar hakan ta fadar shugaban ƙasa ta fita ne tana zuwa ne a lokacin da gwamnan jihar Ondo ya ƙalubalanci gwamnatin tarayya akan haramta masa baiwa ƙungiyar tsaro ta Amotekun makamai, inda kuma ta baiwa takwararta da ke jihar Katsina umarnin riƙe makaman. Majalisar Wakilan Najeriya ta umarci ministan ayyuka Babatunde Fashola da ya gaggauta baiwa kamfanin Julius Berger izinin komawa bakin aiki domin ya kammala aikin titunan Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano tare da farawa daga titin Jere da Kaduna. Majalisar ta ɗau matakin hakan ne a zamanta na ranar Talata bayan da Garba Datti Muhammad tare da wasu 'yan majalisa 38 suka tado da batun. A watan Maris ɗin shekarar 2021 ne Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta yi gyara a kan kuɗaɗen da aikin zai lashe, inda ya kai naira biliyan 797.2 daga naira biliyan 155. Bayan ƙara kuɗaɗen da majalisar ta yi, ministan ayyuka ya bayyana dalilin da ya sanya gwamnatin ta ƙara yawan kuɗaɗen sakamakon ƙara lalacewar hanyoyin. Majalisar ta ce ministan ya bayyana cewa kamfanin na Julius Berger da aka ba gyaran zai sake gina hanyoyin idan suka ƙara lalacewa kafin a kammala aikinsu. Majalisar ta ce bayan ta'azzarar hare-haren 'yan bindiga a hanyar Kaduna zuwa Abuja ya sanya kamfanin ya janye ma'aikatansa. Majalisar ta ƙara da cewa kafin kamfanin ya janye ma'aikatansa aikin ya fara nisa, amma daga bisani bayan janye ma'aikatan ruwan sama duk ya wanke aikin, sai ƙasa da duwatsu a kan hanyar. Majalisar ta kuma buƙaci gwamnatin tarayya da ta sanya jami'an tsaro a hanyar domin ƙarasa aikin. Wasu 'yan bindiga sun hallaka jami'an tsaron soji biyar tare da wani mutum guda a jihar Anambra. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun kai harin ne a kusa da wani banki da ke Ungozo cikin ƙaramar hukumar Orumba ta Kudu da ke jihar. Wata majiya ta jihar ta shaidawa jaridar The Nation cewa harin ɓata garin sun kai shi ne da misalin ƙarfe 2 na ranar yau Laraba. Majiyar ta ƙara cewa jami'an na sojin suna cikin wata mota ne a lokacin da suka kai musu harin. Majiyar ta ce da zuwan 'yan bindigan suka fara harbe-harbe, wanda hakan ya tilastawa mazauna yankin tserewa.
Da yake tabbatar da lamarin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ya ce maharan sun yi harbe-harben ne a kusa da wani banki. Kakakin ya ƙara da cewa har kawo yanzu babu wani cikakken bayani akan lamarin, inda ya ce harin ya faru ne a tsakanin ƙarfe 12 zuwa 12:30 na yau Laraba. Jami'an ya ce bayan faruwar lamarin sun aike da jami'an su gurin domin kula da yankin da abin da ya akan abin da ya faru. Kakakin ya ce matuƙar aka kama mutanen da ake zargi za su gurfana a gaban kotu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ayyana ranar Litinin a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan ƙasar. Hutun da gwamnatin ta bayar na ta yi ne domin murnar zagayowar ranar samun 'yancin kai na Najeriya. Gwamnatin ta sanar da hutun ta bakin ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola, wanda babban sakataren ma'aikatar Dr. Shu'aib Belgore ya sanya wa hannu. Ministan ya taya al'ummar Najeriya murna a bisa zagayowar ranar samun 'yancin kai wanda ya kama ranar Asabar 1 ga watan Oktoban shekarar 2022 da muke ciki. Sannan gwamnatin ta buƙaci haɗin kan 'yan Najeriya wajen ganin an haɗa kai domin tunkarar ƙalubalen da ake fuskanta a ciki. Gwamnatin ta buƙaci 'yan ƙasar da su yi amfani da ranar wajen samun 'yancin kai wajen nuna alhini da irin yanayin da ƙasar ke ciki wajen murnar samun 'yancin kai. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta yi gargaɗi ga 'yan siyasa da suke yin yaƙin neman zaɓe a masallatai da cocina. Hakan na daga cikin sabuwar dokar hukumar zaɓe da aka yi wa gyara a bana. Babban lauya a hukumar Kayode Ajolo ne ya sanar da hakan a yayin ganawa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan a Abuja. Sannan ya buƙaci 'yan siyasa da su kiyaye karya doka musamman a lokacin yaƙin neman zaɓen shekarar 2023 wanda aka fara a yau Laraba. Ya ce sashi na 92 na dokar hukumar zaɓe ya haramta gudanar da yaƙin neman zaɓe a wasu wurare kamar masallatai da coci. Sannan an faɗaɗa hanyoyin yaƙin neman zaɓe waɗanda babu su a baya. Ya ƙara da cewa zagi ko kalaman ɓatanci ko waɗanda za su tayar da fitina ba su daga cikin abin da hukumar ta lamunta, kuma ta sake gargaɗi ga 'yan siyasa a dangane da hakan. A watan Fabrairun shekarar da muke ciki ne shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sanya hannu a sabuwar dokar hukumar zaɓe wadda aka yi wa kwaskwarima. Wata babbar kotu da ke zamanta a jihar Legas ta yanke wani basarake mai suna Matthew Mitahu Yusuf da ke ƙaramar hukumar Alimosho hukuncin zaman gidan gyaran hali na tsawon shekaru 15 sakamakon yin garkuwa da kansa da ya yi a jihar. Alƙalin kotun Hakim Oshodo ya ce kotun ta yanke wa basaraken hukuncin ne shi da wani mai suna Adamsu Opeyemi wanda ake zargin yana taimaka masa a wajen yin garkuwa da kan nasa. Alƙalin ya ce bayan yankewa basaraken hukuncin da aka yi, aka sallami matarsa.
Alƙali Hakim ya ƙara da cewa sun yanke masa hukuncin ne domin ya zama izina ga dukkan masu shirin aikata hakan. An kama basaraken ne tun a ranar 15 ga watan Yulin shekarar 2017 a lokacin da ya yi garkuwa da kansa domin ya haifar da rashin zaman lafiya a jihar. Alƙalin ya ƙara cewa laifin da basaraken ya aikata ya saɓa da sashi na 5 wanda ya haramta yin garkuwa da mutane na jihar na shekarar 2017. Tun bayan da aka kama basaraken da laifin yin garkuwa da kan nasa, gwamnan wancan lokacin ya sauke shi daga kan muƙaminsa kamar yadda sashi na 38(1) cikin baka na dokar da masarautun jihar ta tanadar. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ta ce sa Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad nake cewa mu kwana lafiya.